Daidai lokacin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina ta sauya sunan sansanin horas da ita zuwa sunan fitaccen ɗan wasan ta a daidai wannan lokaci Lionel Messi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ko a daidai wannan lokaci ne bayanai ke ci gaba da kai kawo dangane da wannan ɗan wasa, da cewar fa ɗan wasa Lionel Messi zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Furucin shugaban ƙungiyar ta Barcelona, wato Joan Laporta, shine ya ƙara tabbatar da haka, wanda ya bayyana cewa lokaci yayi da ya kamata ya inganta wato mu'amala da ke tsakanin Lionel Messi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, yayin da kontraginsa a PSG ke dab da ƙarewa. Kuma da alama, kamar yadda shugaban gasar La Liga ta ƙasar Spaniya Javier Tebas ya bayyana, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ba za ta iya ajiye ɗan wasa Lionel Messi fiye da ƙarshen wannan kakar ba, amma ita ma Barcelona, a cewar Javier Tebas, ba za ta iya ɗaukar Lionel Messi ba sai ta sallami 'yan wasa da dama, kuma ta yi abubuwa da dama don ganin cewa ta tara kuɗaɗen shiga wajen ganin ta ɗauki wannan fitaccen ɗan wasa Lionel Messi a daidai wannan gabar. Duk da haka.